Mata 5 ga watan Safar, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da 30 ga watan 7, shekara ta 2025 miladiya. Muna darasi na 60 a cikin wannan littafi mai albarka, sharhin littafin Zadul Mustaqni. Muna cikin babu sifar sala, babu da ke magana akan sifar sallah yadda ake yin ta a aikace. Mun ɗauko tun daga kabbar harama da karatun Fatiha da ruku'i da sujada, wanda har muka ɗago daga sujada muka yi raka'a ta ɗaya, muka yi raka'a ta biyu. Za mu yi magana akan ya ake sujada, ɗagowa daga sujada, kamar yadda malamin ya kawo. Idan kun kula a cikin littafin da ya ce musalli saniyata kadhalika, ay ma ada tahrimiyata wal istiftaha wat ta'awudha wa tajdid an-niyyati, thumma yajlisu muftarishan wa yadahu ala fakhidayhi yaqbidu khinsarihi wa khinsirihi khinsarihi wa yaqbidu khinsar اليمنى وبنسلها ويحلق إبهامها مع الوسطى. أنا مكذا ويشير بسبابتها في تشهده. Malam ya ce mai sallah zai yi raka'arsa ta biyu kamar yadda ya yi ta farko. Ana irin abin da aka yi a raka'ar farko haka ake yi a raka'a ta biyu. Kamar yadda Annabi ya ce musi'u salatihi summa fa'al zalika fi salatika kulliha. Ka aikata haka a cikin sallar ka duka gaba ɗaya. Ana asaniyata kal'ula, raka'ar farko, raka'a ta biyu kamar ta biyu, raka'a ta ɗaya kamar ta biyu take a wajen karatu ko kuma hai'a. To sai dai abin da ake nufi a hai'a, a aiki, yin ruku'i, dagowa daga ruku'i, sujjada, shi ake nufi. Amma wa illa duk wata sallah da ka sani, duk wata sallah da ka sani, duk wata sallah da ka sani, raka'ar ta biyu, karatun raka'a ta biyu baya kaiwa karatun raka'a ta ɗaya. Wannan shine aka rawaito a cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk sallar da ka sani, tsawon karatun raka'a ta biyu bai kai tsawon karatun raka'a ta ɗaya ba. Sai malam ya ce bayan nan banda kabbara harama, shi ma ba a yi a raka'a ta biyu. Al-istiftaha, addu'ar buɗe sallah, mun karanta suna nan kala-kala kamar yadda Sheikh Albani, Allah ya masa rahama, ya kawo a cikin sifar salatin Nabi sallallahu alaihi wasallama. Ita ma ba a yin du'a istiftahi a cikin raka'a ta biyu. Haka a'uziya, faɗin a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ita ma ba a yi a raka'a ta biyu. To amma wannan matsalar yin a'udhu billahi a raka'a ta biyu, to matsala ce wadda take akwai maganganun malamai a kai. An ruwaito a hadisi sahihi daga Abi Hurairah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan nahada lirrak'ati saniyati istaftaha al-qira'a wa lam yaskut. Annabi idan ya zo ya yunkura raka'a ta biyu, yana buɗe karatu ne, baya yin shiru ɗin nan kamar yadda yake a raka'an farko. Menene shirun da yake yi? Shine addu'ar buɗe sallah da yake a raka'ar farko, baya yin ta a raka'a ta biyu. Walam yaskut. Wasu malamai suka ce to wannan yana nuna cewa tunda ba a je yana yin a'udhu billahi minash shaitanir rajim ba, kenan baya yi a raka'a ta biyu, tunda an ce yana buɗe karatu ne kawai. Da a ce yayi shiru, to za a ce to ya faɗi wani abu ne. Sannan suka ce shi karatun Qur'ani, mutumin da ya fara a'udhiya, ya buɗe karatu da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya ci gaba da karatu, to wata surar da zai ƙara karantawa la tahtaju ila isti'ana, ba a buƙatar a'udhiya. A ce duk sura za ka yi sai ka yi a'udhiya, a'a.
Wannan shine sunnar karatun Alƙur'ani, guda ɗaya ake, isti'aza ɗaya ake. To ina kuma maganar a ce wai an zo sallah raka'a ta biyu sai an sake yin isti'aza? Babu buƙata, saboda iktifa'an bi isti'azati sabiqa, an wadatu da isti'aza da aka yi ta farko, ba sai ainihin wato an sake ba. Ja'alan lil qira'ati kal wahida, an mai da karatun ya zama kamar karatu ne ɗaya. Yanzu ka fara a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kana karatu daga nan har isha'i ta yi, ba sai ka sake wata a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Amma bismillah, dama Allah ya saukar da bismillah, sura ce da aya ce da aka kawo ta don ta bambance tsakanin sura da sura. Da haka za ka yi a'udhu, za ka yi isti'aza, za ka yi bismillah a bayan kowace sura. Ina fata ana fahimta. Haka ya zamanto haka malamai suka faɗa, suka ce ai raka'a ta biyu ai tana allake ne da raka'a ta ɗaya. Wasu riwayar malamai suka ce lalle sai mutum ya yi a'udhu billahi. To nan shine muka tsaya. Wasu malamai suka ce in ka shiga raka'a ta biyu ma kana miƙewa sai ka yi a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim. Wannan ra'ayi ne a cikin ra'ayoyin malaman fiqhu, Allah ya musu rahama. To amma dai zance ne wanda yake yana buƙatar dalili mai tsawo kafin a tabbatar da shi. Imam Nawawi a cikin maganganunsa ya ƙarfafa wannan maganar daɗa maimaita a'udhu billahi a raka'a ta biyu, Imam Nawawi. To amma ya ce akwai saɓanin malamai, za a duba a ga idan bai yi isti'aza a raka'ar farko ba, to lalle ya yi isti'aza a raka'a ta biyu. Fa ya ci bi hafi saniya, ya zo da ita a raka'a ta biyu, shine abin da shi Nawawi ya ƙara. Sai kuma wata tajdidun niyyati. Me tajdidun niyya? A raka'ar farko ba mutum ya yi kabbara harama ba, Allahu akbar, da yi Allahu akbar nan ba kabbara tana tattare da niyya ba. To wai idan ya zo raka'a ta biyu sai ya daɗa jaddada niyya, yanzu kuma ina cikin sallah? To shine malami ya ce banda tajdidun niyya, ba sai an jaddada niyya ba. Me yasa? Me yasa ba sai an jaddada niyya ba? An-niyyatu shartun fi salat. Ita niyya ai sharadi ne a sallah. Kenan an-niyyatu kharijun an salat. Niyya a wajen sallah take. To yaya ana cikin sallah kuma za a ce an zo raka'a ta biyu sai an dada jaddada niyya? Kaga ai bai yi ba. Daman tunda sharadi ne kafin ka zo sallar kayi niyyar za ka yi ta. To tunda a wajen sallah take ba sai an jaddada ta ba. Ina fata ana fahimta. Ba rukuni ba ce. Da haka ya halatta a yi niyya kafin a yi sallah, kamar yadda dama da ka zo masallaci ma ai ka niyyar za ka yi sallah. Da ka zo kabbara harama tuno ta kawai kake cewa za ka yi sallah. Ina fata ana fahimta. To wannan dawwamar tunanin cewa kana yin sallah ya wadatar, ba sai ka daɗa jaddada niyya ba. Ina fata ana fahimta. La yujaddidu al-insana an-niyyata lis-salati fi rak'ati thaniya. Haka malamai suka faɗa, kama fa'ala fi rak'ati al-ula la yahtaju ila dhalik. Ba a buƙatar wannan. Malai ce sun mai yajlisu muftarishan. Na yi muku a aikace. Mutum zai zauna yana iftirash kamar yadda ya zauna tsakanin sujada guda biyu, wa yadahu ala fakhidaihi, hannayensa guda biyu akan cinyoyinsa. Dora hannayensa akan cinyoyinsa, ba wai ya damƙe cinyoyinsa da hannayensa ba, ko kuma ya damƙe hannayensa da cinyoyinsa ba. Ba a yi haka. Ban ƙara karatun don na yi aikin aikace gaba ɗaya. Ya ƙabidu khinsaril khinsar, wato khinsaril yumna wa binsaraha wa yuhalliqu ibhamaha ma al-wusta. Shi ma na yi bayani. Idan ya zo ya ɗora hannunsa akan cinyoyinsa, hannu akan cinya shine ake yin zaman tahiya. Jama'a, ba hannu akan gwiwa ba. Zaman tahiya aikace, hannu akan cinya, ba hannu akan gwiwa ba.
Ana naɗe waɗannan yatsun guda biyu, alkhinsar wal binsar, ƙaramar yatsa da mabiyarta, yayarta. Wannan ya ƙaramar yatsa ko? Wannan me sunanta da Hausa? Na ba da gari. Wannan me sunanta? Ƙaramar yatsa. Wannan ina tambaya, wannan yar tsakiya, wannan manuniya, wannan babbar yatsa. To me sunan wannan? A'a, ba wannan Malam Ibrahim, wannan wacce take biye da yar ƙuryar nan. Me mabiya? A'a. Na? Ƙaramin yatsa, wannan ne ƙaramin yatsa. Wai madaidaiciya. Yanzu wani abu yana jikinka baka san sunan shi ba. To a je a binciko mana zuwa sati mai zuwa. Wannan Hausawa ne suke ce mata wannan yatsa. Wannan dai yar tsakiya ake cewa. Kuma shi ma dabara ne kawai, wai yar tsakiya saboda a tsakiya take. To idan an zo zaman tahiya jama'a, ana so a naɗe wannan ƙaramar yatsar da wannan wacce take binta da muka kasa faɗan sunanta, sai a naɗe su haka. Kun gani? Kun ga haka a naɗe? Ka naɗe su. Sai ka ɗauko wannan babbar yatsar wannan, sai ka ɗora a kansu. Idan ka ɗora a kansu, ita wannan ta tsakiyar mai tsawon sai ka yi mata haka. Ka yi kamar wani zobe. Kaga guda biyu ake natsewa, wannan doguwar a miƙar da ita, wannan ta tsakiyar a ɗora ta a kan hanci ko goshin ita babbar yatsa. To sai a yi haka. Gashi. Kaga biyu a naɗe, ta uku an naɗe ta amma naɗin bai kai na ƙasan ba, sai kuma babbar yatsa ita kuma kanta da kanta ake haɗawa nan, ka gani kamar zobe, wannan kuma a miƙar da ita. To yau mafi rinjayen karatunmu zai ƙare ne akan wannan ƙaramar yatsar, wannan yatsar manuniyar. An gane? As-sababa. Kun ga ɗaya ko? To sai na biyu. A wata riwayar aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yana naɗe su duka, har da wannan ɗin. Ya naɗe wannan, ya naɗe mabiyar, ya naɗe ta tsakiyar. Sai ya kwantar da hannun haka, sai ya ɗora wannan babbar yatsan a kan ta tsakiyar kamar gado kenan. Kun ga haka? Ai an gani haka? An fahimta? Dole fa akwai hukuncin babbar yatsan nan ka kula da ita. Kada ita ma ka naɗe ta. Dan wasu za ga in su zo tahiya sai su yi haka. Kuskure ne. Kuskure ne ɗora wannan babban yatsan, naɗe shi kuskure ne, ba daidai ba ne. Amma a sama za ka ɗora shi a haka. Kamar dukkan su guda biyu su kalli alƙibla haka. Kowa yana gani? To wannan shine nau'i na biyu. Ko dai ka naɗe ƙananan nan guda biyu, ka yi kamar zobe da na tsakiya haka, sai ka miƙar da wannan. Sannan kuma haka za ka yi ko haka za ka yi? Haka za ka yi. Hannun ne nan, tsinin kaifin hannun shine zai zauna a kan cinya. Haka, ba haka ba. An fahimci wannan? To wannan ke. Za mu zo mu yi karatu akan motsa ɗan yatsa. To yanzu abin da kawai za mu yi shine abin da ake so mai sallah ya yi. Malam ya ce wa yadahu ala fakhidhihi. Muna magana akan zaman tahiya ta farko. Hannayenka guda biyu akan cinyarka. Ina maimaita, akan cinyarka. Ana nufin zira'i. Zira'i ka kwantar da shi akan cinyarka, ka shimfiɗe hannun. A zaman tahiya ba a buɗe hannu. A'a, haɗe shi ake haka, a ɗora shi akan cinya. Sannan kaifin hannun Kaifin hannunka shine zai zama a ƙarshen cinyarka, nan shine kaifi. Ai kun ga haka ba shi ba ne ko? Kenan ya ne ne haka nan. Yanzu nan in ka zo yankan ko kaga haka ne kaifi, ba haka ba. To nan shine zai zama a ƙarshen cinyar taka. Hannun hagu yana kan cinyar hagu, shi ma a miƙe, amma yatsun, ƙarshen yatsun suna ƙarshen gwiwar mutum. An samu hadisi ingantacce cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya zo zaman tahiya yana ɗora hannayensa akan me? Akan cinyoyinsa. Wannan mujma'un alaihi. To an samu a aikace abubuwa kamar haka guda biyu. Na farko dai, a ɗora hannaye guda biyu akan cinya, a ɗora hannaye guda biyu akan cinya, a ɗora kuma hannun hagu akan gwiwar hagu, ƙarshen gwiwar hagu. Ita kuma hannun dama a ɗora ta a ƙarshen cinya. Yanzu na bambanta, zan yi shi ne a aikace. Yanzu wancan normal na farko na yi bayani. Wannan na biyu shine wannan hannunka na hagu, wannan akan me? Akan gwiwarka ta hagu. Ka miƙar da hannun ya zama ya ɗan dankwafe haka akan me? Akan ƙarshen gwiwarka ta hagu. Wannan kuma ka ɗan jawo baya da ita. Kenan hannun hagu ya fi gaba, na dama kuma ya fi yin baya, wanda za mu yi aikace insha Allah ta'ala.
Allah ƙara lafiya. Sai ka ɗan baya ne. Nan yi gaba kaɗan.
Kamar yadda na yi bayani, zan yi mana zaman tahiya ne a aikace. Bismillah. Yanzu duk hukuncinmu yana kan nan ne, waɗannan ƙafafuwan guda biyu.
Ka shiga mu.
Kun fahimce ni? Idan musulmi ya zo zai yi zaman tahiya a sallah, me hukuncin wannan tafin hannun da wannan da kuma nan? In zan komar da mu baya a karatunmu na jiya, an ce idan mutum zai yi sujjada zai buɗa wa yujafi an jambai haka. Allahu akbar. Kun gani a buɗe? Kun ga na yi sujjada, an samu mai space. Mutum bai zai haɗe haka ba. Masu yin sujjada sai haka, Allahu akbar. Ka gani? To wannan kuskure ne. Ba a yin sujjada haka, ka danne wannan gwiwan hannunka a cikinka, wannan ma haka, ka matse haka, ka toshe. Ba ta da ma daɗi sujjada a haka. Kuskure. Yin sujjada a sa nan a ƙasa, gwiwar hannu a sa ta a ƙasa a sujjada, shi ma kuskure. Haka, Allahu akbar. Da daɗi kam, amma kuskure. Haka, an gani? Sallar yara kenan. Duk wanda ya yi sujjada ya kafa wannan gwiwar a ƙasa, wannan ma a ƙasa, to ya zo da bid'a a sallah. Ya zo da me? Bid'a a sallah. Haka, haka, a'a. Wa yujafi haka. Kenan ɗaga su ake haka. Sannan kuskure ne sujjada mutum ya haka. Kaga ana yin haka? Allahu akbar. Yanzu da zaka ja rula, ina hannun sai ke kallo? Ka gani? Kuskure ne. Kenan ya zai haka. Ka gani? Sun kalli gabar, ba su kalli kudu da arewa ko kusurwa ba. Gane waɗannan abubuwa.
Dan ku yi sallar ku, Allah ya ba ku lada cikakkiya. Shi Allah yana ba da lada ne akan ibadar da aka yi ta akan ilimi kuma aka cire girman kai aka koye ta. Sallu kama ra'aytumuni usalli ɗin nan. Ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yin sallah a aikace. To sai kun kwatanta yadda annabi yake, ka ji a lokacin da kai haka annabi yake. Tunda ba zuwa ake a kasuwa a koya ba. To yanzu maganar in mutum ya zo yin tahiya ya zai, zan yi bayanin wanda ake na kurakurai. Haka zaman tahiya a haka kuskure ne. Kun ga yadda ya buɗe? Kaga nan na buɗe, kaga nan na buɗe? Kuskure. Kai wani doro haka. A'a. To ya ake so? Haka shine dai. Ka ɗora hannayenka da gwiwar hannunka akan cinyarka. Gwiwar hannunka akan cinyarka, nan ma akan cinyarka. Ko ka ce hannayenka akan cinyarka kawai, asali shine hannu akan cinya. Tunda gwiwar hannun tana da tsawon da wataƙila cinyar ba za ta ɗauke ta ba. Gwiwar hannun za ta ɗan fita waje kaɗan haka. Amma me aka fi damuwa da shi? Hannu akan cinya, ba hannu akan gwiwa ba. Kuskure na biyu shine yin haka. Kaga haka? Mutum ya zama tahiya ya haka. Kun gani? Kun ga yadda ya lanƙwame gwiwarsa? Kuskure ne, ba daidai ba ne. Kun ga hannuna na naɗe shi haka? Kuskure ne. Shimfiɗa hannun ake. Yanzu ina gwiwa ta, kun ganta? Ga wannan tsintsiyar hannuna akan ina? Akan cinya. To wannan shine zaman tahiya a haka. Ba magana ka buɗe haka, ko ba magana ka yi haka, ba daɗi ma. Amma ya za ka yi? Normal yawwa. An fahimce ni? Bai. Magana kuma naɗe yatsa, ka sa hannunka ya je ya rufe nan. Yawanci ana sallah za ga ana yin haka. Haka inda za ka sallar mutane, gwiwar an rufe ta haka. To ba haka ake. Tafin hannun suna kan cinya, ba wai suna kan gwiwarka ba. Kuma ba cewa aka yi in kai zaman tahiya ka dunkule hannunka ka rungume gwiwarka ba, kuskure ne. Ina ta maimaita maka dan kar kai ba daidai ba. Amma yanzu normal mutum ya zo zaman sallah ka ga ya haka. Yanzu nan ka ga ina gwiwar sai ya riƙe.
Malam Musa, aka zo kiran sallah aka ran sai
Gwiwa ya riƙe, ba ɗorawa ya akan cinyarsa. Wa yadaihi ala fakhidaihi, hannayensa akan cinyoyinsa, haka kenan. An gane wannan? Tayyib. Na biyu, akwai riwayar da ta zo, malamai suka yi bayani, Allah musu rahama, wannan hannun na hagu za ka iya ɗora shi haka ya kai ƙarshen gwiwarka, kaga haka? Shi kuma wannan na dama a haka. Kun ga ya ɗan saba ko? Hannun hagu kamar yana kan gwiwa, an gane? Wannan kuma na dama normal yana kan cinya. Kenan kaga a haka za ka yi zaman tahiya. Ka lura hannun hagu ya fi gaba? To akwai wannan, ko kuma kai haka gaba ɗaya normal. Yanzu kaga hannuna akan me yake? Akan cinya ta yake, ba akan gwiwa ba. Ko kai haka, haka. Za ka kamar wannan ɗin ya ɗan ɗaga hannun nan ya yi gaba. Wannan ba laifi, wasu sun ba da fatawa ai haka. Wannan na dama kuma yana nan, yana kan cinya. Ita ma ibada take yi. Kun fahimce ni? To, sai maganar ainihin wato yatsu na yi muku aikace. Waɗannan yatsun guda ɗaya biyu a naɗe su. Sai wannan kar a naɗe ta, sai a haka, a haɗe ta da wannan. Ga wani zobe nan, wani zero da ne, wannan shine a miƙar da yatsa. Kun fahimci wannan? Haka. Na ɗaya kenan. Na biyu, ka daɗa kwantar da ita wannan yatsar ta tsakiya, sai ka shimfiɗar da su, sai ka yi wa wannan babban yatsar gado, Sai ka miƙar da ita yadda manuniyar nan ta kalli gabar, ita ma ta kalli gabar. Kun ga haka? Haka aka rubuta annabi yana haka. Kenan yanzu muna da nau'i nawa? Ko dai haka, haka, ko kuma haka. To haka kuskure, haka kuskure. Wannan dai guda biyun nan da aka gaya mana shine za mu yi shi a aikace. Yanzu karatun da za mu zo mu yi shine maganar motsa yatsan nan, miƙar da ita ake straight ko ana ɗan yin kwana da ita, sannan kal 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 ake ta yi, ko akwai iya wurin da ake motsa ta. Yanzu shine abin da za mu karanta. Kuna tare da ni? Kun fahimta? Tayyib. Yanzu kenan za mu yi zaman tahiya. Ga hannuna nan, in na zaɓi wannan ne, kun ga haka? An ga yadda hannuna yake ko? Misali in a zaune nake haka, ko kuma in ce haka. Amma masu yin haka, wani fa haka yake, kaga haka? Kun ga gwiwa ta? Sai haka, sai ɗage ta haka. Shi kuma daga ina? Ko ku lura ba, kun gani? Kawai ya miƙe hannayen gaba ɗaya, kawai wannan ɗin ya yi sama da ita, tunda ne an ce sai ta haka. Ba ilimi, ba zuwa makaranta, ba daidai ba ne. Allah gane da mu. Malam ya ce, wa yushiru bi sabbabatiha, zai miƙar da sababa. Me sababa? Wannan manuniya. Ita ta annabi ana ce da ita sabbaha. Ta annabi sabbaha saboda tasbihi take, kai kuma sababa zagi take. In dai za ka yi zage-zage ce ni kai wa wannan, wallahi zan yi maganin ka. Ko faɗa kake, ashe ba ka da mutunci, ashe kai dan abu kaza ne. Wannan yatsar ita ƴan rigima ce. Asalin ta da mun rigimammiya ce, yasa ake ce da ita sababa. Amma in an zo ta kan annabi ba a cewa sababa, sai a dai a ce sabbaha. An gani? To za ka yi nuni da ita. Ra'ayi na farko suka ce, yanzu na shiga maganar ɗan yatsa. Ra'ayi na farko suka ce kar a yadda a kaɗa ta, miƙe ta kullum za a yi. Min gairi tahrik, kar a kuskura a motsa ta. To matsala ta biyu shine wanda wannan yatsar ta gutsure bai da ita, ya zai bai da ita, wannan ɗin babu ita. Kaga da ita aka ce a nuni ko? To zai nuni da wannan haka, kamar misalin kuturu ne ko wai haka. Malamai suka ce idan babu ita ba a sa kowace yatsa. Duk wanda bayi da wannan manuniyar to shi kenan, shi kan nuna yatsa ya ɗauke masa. Wala yushiru bi ghairiha, ba a yin nuni a sallah da wata yatsa da ba wannan ba. Wala yushiru bi ghairiha. Me yasa ake miƙe ta? In kaga an miƙe ta nan ba, abinda ake nufi kaɗaita Allah ne. Ba a ɗaga wannan ɗan yatsa ko a al'ada a ɗaga wannan a ce ana nufin abu ɗaya ne. Ba a nuni da wannan a Hausa ko a wani yare ma a haka a ce ana nufin ɗaya ne. Ko mutum wai yana so ya nuna abu guda ɗaya sai haka da ƙaramar yatsa, ana yi. Amma ana so a nuna abu ɗaya ne, me ake yi? Shi kaɗai ne, shi kaɗai yake, ƙwaya ɗaya ne. Ɗaya na ce za ka bani guda ɗaya haka. To tunda da wannan ne kaɗai ake nuna ɗaya, daman in an miƙe hannun ana nuna ai Allah ɗaya ne. Ashhadu an la ilaha illallah. To ba a yin nuni da wata yatsa in ba da ita ba. Ina fata ana fahimta. Fi tashahhudi. Malam ya ce a cikin tahiyarka da kuma lokacin da kake addu'a.
A cikin tahiyya akwai addu'a, akwai yin salatin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, akwai inda duk ake ambatan Allah. Wasu ka ce duk inda aka kira Allah ka daɗa miƙar da ita, tambihan ala tauhidi. Duk inda ka ce Allah ka miƙar da ita, ta daɗa miƙewa don ka nuna Allah shi shi kaɗai ne tabaraka wa ta'ala. Wa yabsutu al-yusra wa yaqulu at-tahiyatu lillah. Zaka miƙe hagun, wannan hannun hagun tunda an naɗe na dama ana nuni da shi, na hagun me za a yi? Shimfiɗe shi za a yi, kamar yadda na muku a aikace. Riwaya ta zo cewa kamar yadda Ibn Zubair ya rawaito, kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yushiru bi usbu'ihi idza da'a wa la yuharrikuha. Ku riƙe wannan riwaya ta Abu Dawud. Imam an-Nawawi ya ce riwaya ce sahihiya. Annabi sallallahu alaihi wa sallama a sallah a tahiyya yana nuni da ƴar yatsansa idan ya zo yin addu'a. A to kenan idan ba addu'a ba ne a naɗe take kenan. Idan ya zo yin ashhadu an la ilaha illallah, to Ibn Zubair ya ce wala yuharrikuha, annabi baya motsa ta. Wannan shine ra'ayin malaman da suka ce kwata-kwata kada a motsa yatsa a sallah. Hadisin akwai shi, Abu Dawuda ne ya ruwaito shi, Imamun Nawawi ya ce sahihi ne. Akwai riwayar da ta ce yushiru bi hafi jami'i tashahhudihi, yana nuni da ita a tahiyarsa gaba ɗaya. Kenan wannan riwayar ita kuma tana nuna miƙar da shi kansa ɗan yatsa ma ba a dukkan tahiyar ake miƙarwa ba, sai an zo ashhadu ashhadu ɗin nan ne ake miƙe ta. To yaya hannun yake? A shimfiɗe yake. Ku fahimci zancen fa. Yaushe ma ake naɗe ɗan yatsan ai nunin da shi har ai naɗe naɗe? Sai an zo ashhadu ashhadu da yin addu'a da salatin Annabi. Amma sauran a wannan ƙaulin hannun a kwance yake. Yaushe ake miƙarwa? Sai an zo ƙarshen tahiyya kenan. Wannan a wani ƙauli daga cikin aqwal na malamai. To amma Ibn al-Qayyim ya ce kai, wannan hadisin fi sihhatihi nazar, akan ingancinsa akwai ta cewa. Wannan maganar riwayar da ta zo ingantacciya, in ji Ibn al-Qayyim, ya ce ba akan sallah take magana ba. Magana Annabi yana miƙar da hannu baya motsa ba a sallah ba ne. To kaga wannan an rugurguje wancan ra'ayin kenan. Kenan yana miƙarwa kuma yana motsawa. To amma abin da suka ce malam, miƙar da ɗan yatsan a suna ne ake cewa yana miƙarwa, amma baya miƙar da ita zau haka. Kalli ɗan yatsa na zau a miƙe, ka ganta a miƙe tar, to ba haka yake yi ba. To ya za a yi? Suka ce in ya miƙar da ita ƙarshen ta naɗe ta yake, sai ɗan karkatar da ita. Kun ga hakan nan? Kun ga ɗan karkace haka? Gashi ka miƙe ta amma ka ɗan me? Ka ɗan karkace ta. Sannan la yansibuha nasban, ba miƙarwa haka a tsaye ba. In ka lura wani idan ya zo tahiya, kuskuren fahimta, ga gwiwarsa haka, zai ga yayi haka. Akwai masu yin haka, har suna ɗaga ta tana ina? Tana kallon sama. A'a, la yansibuha, ai ba la yuqimuha. Sannan kuma ba kafa ta yake haka ba. Wannan kuma ya za a ce kafawa, wanda suke sa yatsunsu a ƙarshen gwiwarsu sai su yi haka. Za ka ga yatsar tana kallon ina? Ƙasa. Duk wanda ya zo zaman tahiya wannan yatsar ta kalli ƙasa, to ya yi kuskure. Wanda kuma ya ɗaga ta ta kalli sama ya yi kuskure. Kenan me zai da ita? Zai miƙar da ita ne haka ta kalli alƙibla. To shine ƙauli na farko a cikin yadda ɗan yatsan yake kasancewa. Annabi yana ɗan kwana da ita kaɗan. Kaga haka?
Sai ɗan naɗe ta kaɗan haka. Ka miƙe ɗan yatsa a miƙe, kuma sai ka ɗan naɗe shi haka kaɗan ƙarshen. Wani cikin mutane suna iya naɗe iya nan, ni ba na cikinsu, ba na iya naɗe wannan shi kaɗai. Ka gwada ka gani in iya yankan nan zai naɗu, gwada naɗewa iya yankan ƙarshen zai naɗu. To kaga wannan shi yana iya naɗewa ta ƙarshen. Yawwa, to wannan ƙarshen kawai yake ɗan kwalmashewa. Amma iri na wanda baya iya naɗe ƙarshen, to sai ya kwantar da ita haka. Kenan yanzu kun fahimta, a zaman tahiya ba miƙe ta ake sar a miƙe ba. Suka ce yana ɗan kwana da ita, ina fata ana fahimta. Sannan yana ɗan motsa ta. To yaya ake motsawa? Suka ce yuharrikuha shay'an qalilan, kaɗan ne. Kun ga hannun? Kun dai gani ko? In ma haka ne to haka. Kar ta miƙe directly. Ka gwada kar kai kuskure, ka gani? A ɗan da take ba a haka take ba. To idan haka sai ka ɗan kyat. Wani motsin ma fa maƙocinka ba zai gani ba. Magana ana sallah, attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salam, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahma. Wani ma wallahi wani da na ga in ya danno ta ta kwana haka, ya danna ta kwana haka. To akwai wanda na ga haka ma na ga yana ta yana ta haka, yana ta haka. Nace subhanallah. Yatsan aka kalla, ƙarshen yatsan ake motsawa, ba duka yatsan ba. Ba daga jijiyar ya, ba daga tushen yatsan ake motsawa haka ba. Ka gani? Kaga wannan daga tushen yatsan ba haka ba. Ƙarshen ta haka, ka gani? Ka gani? Kada ka motsa ina tushen, ƙarshen kawai za ka motsa haka. Shi ma an ka kaɗa ɗaya biyu ya isa. Ya zo a riwaya cewa wannan katse yatsan da mutum yake kamar yana tsumagiya ne wa shaitan. Shaitan baya son ta. Waɗanda suka ce kar a motsa irin su mazhabar Abu Hanifa. Shi Abu Hanifa Allah ya masa rahama, saboda yana da fahimtar kullu harakatin tubtilu sala. Duk wani motsi da ka sani a sallah yana ɓata sallah. Yanzu a Hanafiya, idan ka kabbara sallah a Hanafiya, Allahu Akbar, kana cikin sallah kawai sai kai haka, ta ɓaci. Ƙwarai. Kullu haraka, duk wani motsi, ko kana cikin sallah aka dake wani abu, gararo kai haka, kawai ka sake ka daga mace sallah, sallah ka ta lalace. Duk wani motsi, shi yasa ɗan Hanafiya, idan kana sallah da ɗan Hanafiya a kusa da kai, yanda ka san azara aka kafe, baya motsi. Kai kanka idan kana kusa da shi kana motsi, ji yake ka lalata masa sallah. Amma malamai sun musu raddi cewa a'a, ya za a ce ba za a yi motsi ba? Annabi da yake ɗaukar mutum guda a sallah, Hassan da Husaini jikokinsa, yana sallah fa yana riƙe su ya sauke su ya sujada. Kaga yana motsi. Wannan ra'ayin yana da tsanani ƙwarai da gaske. Ina fata ana fahimta. To yaushe ake motsa? Wannan ra'ayin wasu ne daga cikin Hanafiya, akwai masu ra'ayi saɓanin haka ne. Yaushe ake motsa ɗan yatsa? In na zo ashhadu an la ilaha illallah, kamar kace ashhadu an la ilaha illallah, to a lokacin zaka ɗan motsa ta kaɗan. Haka ya zo a mazhabin Shafi'iyya. Sau nawa ake motsawa? Marratan fi tashahhud, sau ɗaya. Don Allah ba ka ji karatu. Sau ɗaya ba. To ina magana kal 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 sai liman ya sallama. Marra ba. Kyat shikenan. Wasu ne ma suka ce kyat kyat marrataini au thalatha. Amma mutum ya zo kana fara tahiya, wallahi ba daidai ba ne, kuskure. Kuskure. Kar ka manta na ma gaya ma fa, akwai wanda suka ce motsa tan ma kada a motsa dan saboda yana kama da wasa. Suka ce in motsin yayi yawa, in dai ya wuce wannan to an shiga wasa a sallah. Imam Ahmad ma haka ya ce, raf'uha marra wahida fi tashahhud. Sau ɗaya ne ake ɗagawa.
In ka zo kana ashhadu ashhadu din, kuma nunin ma haka ka miƙar da ita kai nunin da sunan motsi sau ɗaya ne. Yuharrikuha wa yad'u biha, a riwayar Abu Dawud, annabi yana motsi kuma yana addu'a da ita. Kuma an gaya mana ga yadda ake yin addu'ar ko ake motsa ta din, insha Allah ta'ala. Malam ya ce wa yaqulu at-tahiyatu lillahi. Mai sallah sai karanta tahiyya. Ana so idan ka zaman farko zaka faɗa a cikin sirri. Ita tahiyya a sirrance ake, ba a bayyana ba. Ba karatun Fatiha ba ne da za a bayyana shi a fili. Zai ce at-tahiyatu lillahi, wato dukkan nau'in gaisuwa daga tahiyya ne sun tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Al-alfazu lati tadullu ala salami kenan. Duk tahiyya ana nufin duk wani lafazin da yake nuni akan zaman lafiya da mulki da dawwama da girma na Allah ne gabaki ɗaya. Sama da ƙasa mallakar Allah ne gabaki ɗaya tabaraka wa ta'ala. Was-salawatu wat-tayyibatu. As-salawat ana nufin salloli guda biyar duka na Allah ne. Fassara ta biyu, was-salawatu ana nufin ar-rahmatu, rahama ta Allah ne. Ko duk wani abun bauta da Allah da yake samun rahama Allah ke masa. Akan ce al-ibadatu kulluha lillah idan an ce as-salawat, ko ka ce al-adiyatu, duk addu'o'i na Allah ne. Gaisuwa ga Allah, addu'o'i ga Allah. Wat-tayyibatu, at-tayyibatu ana nufin al-a'malu salihatu, kyawawan ayyuka da kuma maganganu masu kyau duk na Allah ne. Assalamu, wannan suna ne da cikin sunannakin Allah. Assalamu ismullahi ta'ala ne, ko kuma salamullahi, ko kuma assalamu ma'ana ana nufin aminci. Alaika, ya tabbata a gare ka, ayyuhan nabiyyu ko ayyuhan nabiyyu. Anan muna da karatu guda uku. Ko dai ka ce assalamu ala nabi, kaji ɗaya, ko ka ce assalamu alaika ayyuhan nabiyyu, ko ka ce assalamu alaika ayyuhan nabiyyu. Idan ka ce assalamu alaika ayyuhan nabiyyu bil hamz, to wannan ana nufin daga annaba ne, annaba'u. Annaba'u daga ba da labari. Limadha summiya nabiyyu bin nabiyyi? Aka ce annabi'u li'annahu yukhbiru anillah, saboda ai yana ba da labari ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Yukhbiru anillahi tabaraka wa ta'ala. Wata fassarar suka ce ana cewa annabiyu, annabiyu kuma daga annubuwatu ne. Annubuwatu, annaba ke, annabi. Menene ma'anan annubuwatu? Shine arrifatu, ɗaukaka. Idan ka ce annabiyu, kamar kana nufin arrafi'u, maɗaukaki, wanda mu'jizarsa ta bayyana akan hannunsa, man zaharat mu'jizatuhu ala yadihi, wanda mu'jizarsa ta bayyana a hannunsa. To amma duka wannan fassarar wacce ta fi dacewa akan fassarar waye annabi shine shahararren fassara da malamai suke faɗa a littafi, shine insanun aw rajulun uhiya ilayhi bi shar'in wa lam yu'mar bi tablighihi. Mutum ne wanda aka yi masa wahayi da shari'a amma ba a ce ya isar ba. Duk wanda aka yi masa wahayi daga shari'a akan shari'a amma ba a ce ka je ka isar ba, to wannan annabi. Amma fa in umira bi tablighihi, in aka umarce shi ya isar da sako ga wasu, to ya zama ar-rasul. Wannan shine gama garin fassara, wanda shi kansa wannan fassarar in an zo bayanin annabiyu da ar-rasulu to ana yi masa gyare-gyare, wanda ba shine abin da za mu tattauna ba yanzu. Amma dai gama garin fassara ga annabi shine duk wanda aka yi masa wahayi amma ba a ce ya je ya wa'azi ba. Akwai su suna nan da yawa, ba wanda ya san yawan sai Allah.
Allah kawai ya musu wahayi iya daga su sai shi, amma ba za su koya wa kowa komai ba, sai dai kawai su ta yin abu ana ganin suna yin abu daidai. Waye manzo? Ar-rasulu manzo, dan aiki. To shine wanda shi kuma annabi ne amma an ƙara mai daraja, sai aka ce bayan kai annabi ne to kuma wannan saƙon ka je ka gaya wa wani. Kenan a cikin su akwai wanda aka ce ya faɗa, akwai wanda ba sai ya faɗa ba, kuma duk suka yi ta mutuwa a haka ɗin ba su faɗa ba. Shi yasa ba wani wanda zai ce ma ga iya yawan annabi. A gari ma za a iya rayuwa da annabawan da yawa ma ba a san da su ba, amma manzo ba dole sai an san shi. Da haka duk wanda ya fito ya gwagwarmaya, ya yi wa'azi aka jefe shi, ya yi wa'azi aka ƙaryata shi, wannan a rasul kenan. Wannan a wannan fassara kenan in mun tafi a haka. Duk da akwai wasu maganganun waɗanda ba waɗanda ba, ina faɗa ne dai saboda karatu ya biyo ta kai. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan barakatuhu jam'i ne na albarka. Albarka a larabci, albarka muna cewa albarka ko? Eh, ana nufin alheri, amma ana nufin annama'u wa ziyadatu. Abu ya ta ƙaruwa, alheri ya ta ƙaruwa, kasratul khair. Alheri ya ta ƙaruwa shine albarka. Annama'u wa ziyadatu. Assalamu alaina, afwan. Kafin nan akwai wata magana cewa Abdullahi dan Mas'ud ya faɗa kamar yadda ya zo a cikin Sahih Bukhari, annahum kanu yaquluna ba'da wafatin Rasul sallallahu alaihi wasallama, bayan annabi ya bar duniya ba irin wannan tahiyyar ake ba. Ba a cewa assalamu alayka, ka kafu na al-khitab, assalamu alayka ayyuhan nabi. A Ibn Mas'ud ya ce bayan annabi ya bar duniya sai sahabbai suka canja, sai suke cewa assalamu ala nabiyyi. To me bambancin assalamu alayka ayyuhan nabiyyu da assalamu ala nabiyyi? Ita kaf din kaful khitab ne. Alayka Allah, kai ka, kai da kake gabana, kai da nake ganin ka, shine zan sa maka wannan kaulasan din. Alayka bi zati dini, alayka Allah, attahiyatu alayka, assalamu alayka, albarakatu alayka, ka kai. Suka ce tunda annabi ya rasu baya nan ba a ganin sa, sai ce me? Assalamu ala nabiyyi, amincin Allah ya tabbata akan annabi. Kaga ba akan ka kai annabi ba, tunda baya nan annabi. Wa ya faɗi wannan? Abdullahi bin Mas'ud ne. Yace sahabbai da yawa sun canja ga abin da suke faɗa. To wasu malaman da suka zo kan wannan hadisi na Bukhari sai suka ce wannan ijtihadi ne na Abdullahi bin Mas'ud, ya faɗi abin da ya sani ne. Amma akwai wasu sun saba masa wanda ya fi shi, kamar Umar ibn Khattab. Malam da Sayyidina Umar ya zo koyar da tahiyyar nan yanzu da na karanta muku ita, duka duka ba ta minti 3 ba na karance muku ita. Wallahi Umar da ya zo kan mumbari ya hau yana koya a sahabbai tahiyya. Mumbari ai babban karatu ne. Ya bi ta dalla dalla, ya ce ku koya, in faɗa ku faɗa. Sahabbai aka koya wa tahiyya. Kai yanzu baka iya ba kuma baka je makaranta ba. In an yi magana ka ce yau ni shekara ta nawa ina sallah, ko baka iya ba. Yanzu duk wannan bayanan wataƙila baka san su ba. To mahallin shahid shine suka ce da Sayyidina Umar ya zo koya wa mutane tahiyya a sallah, ai bayan annabi ya bar duniya ne yana mulki ya koya mutane tahiyya a sallah akan mumbari. Shi da ya zo cewa ya assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, shi bai ce assalamu ala nabiyyi ba. To daga nan aka gane ashe cewa assalamu ala nabiyyi wannan fahimta ne ta Abdullahi bin Mas'ud, sannan wasu daga cikin sahabbai kuma ba su bi shi ba. Albani Allah ya masa rahama a cikin sifar salat nabi ya ƙarfafa wannan magana ta assalamu ala nabiyyi din. Ina fata ana fahimta. Wannan riwaya ta karantar da tahiyya akan mumbari, Imam Malik ya ruwaito ta a cikin Muwatta, littafin hadisi ne kuma ingantacce, ya zo da asahul asani, kuma sahabbai suka tabbatar da shi. Sheikh Albani Allah ya masa rahama shi ne ya ƙoƙarin inganta wancan magana ta Ibn Mas'ud. To wannan riwayar ma ta Umar ɗin da ya koyar da tahiyya, Albani ya inganta ta ta hanyar Abdurrahman ibn Abdul Qari, kamar yadda malamai suka faɗa, Allah ya musu rahama. Yace ya ji Umar akan mumbari yana karatu kaza kaza da sauransu. To kenan dai kana da ra'ayi, kana da fahimta, ko dai ka ce assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, ko assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, ko kuma assalamu ala nabiyyi.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Da rahamar Allah da albarkarsa. To shikenan, assalamu alaina, sai kuma aminci gare mu, mu duk masallatan nan. Yanzu kaga shine aka ce duk musulmi, malam, alal aƙalli ribar da zai ci amfana shine in ya zo jam'i, duk ɗan uwanka da ya zo ya yi sallah da kai a jam'i ya maka addu'a. Yaya kake gani idan ka zo sallah ɗan uwanka ya ce assalamu alaina, ya Allah aminci tabbata gare mu, mai karɓar addu'a ne wanda in yi addu'a Allah yana karɓa. Idan kai sallah kai ɗaya ba, addu'ar da wannan bawan Allah ya yi a tahiyarsa ba ta shafe ka ba. Amma yanzu dukkan mu kowa sai ya yi wa kowa, da maƙiyi da masoyi, kowa sai ya yi wa kowa addu'a. Assalamu alaina, amincin Allah tabbata gare mu gaba ɗayan mu, da liman ɗinmu da ladanin mu da mala'ikun da suke masallaci, wa ala ibadillahi salihina, kaji, da kuma bayan Allah duka waɗanda suke salihai. Salihina jam'i ne na salih. Menene al'abdu salih? In an ce bawa salihi, ana nufin shine alqa'imu bima alaihi min huquqillahi wa huquqi ibadihi. Duk bawan da ya tsayu da abin da yake kansa na hakokin Allah, duk bawan da ya tsayu da abin da yake kansa na hakokin bayi, mai kula da hakokin Allah, mai sauke hakokin bayi, wannan shine salihi. In kana so ka ce ka wani salihin bawa ne, to daidai yake da ka ce ka wani yana kula da hakkin Allah, wani yana kula da hakkin bayan Allah. To shine ma'anar salihi. Wasu ka ce al'abdu salih shine al-muksiru min al-a'mali salihah, mai yawaita aikata ayyuka na ƙwarai. Bawa mai yawaita ayyuka na ƙwarai shine al'abdu salih. To kuma har da mata ma duk a ciki, ita ma saliha ce. Ashhadu an la ilaha illallah, ina shaidawa, ina ba da labari, ukhbiru anni kenan qati'un bil wahdaniyya, ina shaidawa ya Allah, na yanke magana cewa babu abin bauta da cancanta in ba kai kai kadai ba. Kaga tauhidi. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, ina shaidawa lalle annabi Muhammadu bawan Allah ne kuma manzon Allah ne, al-mursalu ila nasi kafatan, wanda Allah ya aiko shi zuwa ga mutane gabaki ɗaya. Wannan malai ce hada huwa hada tashahhud al-awwal, wannan ita ce tahiyar farko. Wannan tahiyar kun sa ina aka samu ta? Ku dube ta, kun gabata da tsawo ko ku kalle ta. At-tahiyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibatu, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu, ko assalamu ala nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi as-salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ta kare. Sunanta tahiyatu Ibn Mas'ud, tahiyar Abdullahi bin Mas'ud. Abdullahi bin Mas'ud ya ce baki da baki annabi ya koya min ita, baka da baka. Kuma in kana tambayar a duk cikin tahiya a duniya wacce ce babbar tahiya, ita ce wannan, kaje ka haddace ta. Ka san an saba da tahiyyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, ko ba ka ba ne ba? To amma ita wannan kun babu azzakiyatu. Attahiyatu, attahiyatu, ba attahiyatu ba, attahiyatu, attahiyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibatu, haka take. Wacce ta azzakiyatu ita ma ta inganta, akwai ta. Tahiyoyin ne suna da yawa, na so in kawo mana su duka gaba ɗaya, amma ana ta nuna min lokaci yayi. Ba tahiya ƙwaya ɗaya ba ne, amma wannan tahiyar ita ce babbar tahiya, ita ce tahiyar Abdullahi ibn Mas'ud, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya masa, kuma hadisin ya zo cikin Sahih Bukhari kuma ya zo cikin Sahih Muslim. Idan an lura da wannan tahiyar a taƙaice take ƙwarai da gaske. To akwai wani ƙari, akwai salatin annabi a ciki? Anan tahiyar ku duba ku gani, akwai salatin annabi? Na'am? Babu ko? A nan dai da dai ce hada tashahhudul awwal. Babu ko? Yawwa. To sai ce summa yaqulu, in ka gama tahiyya kenan, tahiyya daban, salatin annabi mai daban. In baka gane ba, zaman tahiyya daban, zaman salatin annabi daban a cikin tahiyya. To sai kuma kai Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin Kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majidun wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidun Majidun. Kaji wannan? Za ka yi salatin annabi. Kenan wani salati aka ce ka yi? Salatin Ibrahimiyya. Mai wa ala ali Ibrahim ɗin nan. Ba Allahumma salli ala Muhammad wa sallim. Bayan ka ce ya kenan. Allahumma salli ala Muhammad wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad wa sallim. Allahumma salli, ba ita aka ce kai ba. Wai dan shortcut, dan gajere. Gajere yake. Ashe bayan tahiyya ana yin salatin annabi, kun ji wannan? To sai malam ya ce wa yasta'idu min adabi jahannama wa min wa adabil qabri wa fitnatil mahya wal mamati wa fitnatil masihid Dajjal thumma yusallimu. To zaka zo ka nemi tsari. Wannan mustahabbi ne a wani ƙauli cikin ƙaulin malamai. Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa a'udhu bika min adhabi al-qabri wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamati wa a'udhu bika min fitnatil masihid Dajjal. Ya Allah, ka ne tsare ni daga azaba ta jahannama, wuta kenan. Inna azaba kana garama, innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Wa min azabil qabri. Kenan wannan yana nuna mana ashe lalle akwai wata azaba ta jahannama bayan an mutu. Wa min azabil qabri, ya Allah ka tsare ni daga azabar kabari. Ashe akwai azaba ta kabari kenan tabbas. Ibn Taymiyyah ya ce wa yaqa'u bil abdani wal arwahi ijma'an. In an zo kona mutum a kabari, azaba da gangan jikinka da ranka za a haɗa ma, ran sai an dawo da shi an maka azaba da ranka a jikinka. Saɓanin wasu suna cewa yau ai ba ma ka san an yi maka azabar kabarin ba. Wanda kuskure ne wannan, ba daidai ba ne. Sati mai zuwa za mu ƙara bayani akan wannan. Sai ka nemi Allah ya tsare ka daga fitinar rayuwa, fitinatul mahaya, wannan kan ba sai an yi fassara ba. Da fitinar mutuwa, Allah ka raba mu da fitina in mun zo mutuwa. Da fitinar masihin Dajjal, shafar dujal. To wannan addu'ar Allahumma inni a'udhu bika min kaza ɗin nan. Ibn Hazm, Allah ya masa rahama, ya ce wallahi dole ce, farilla ce. Aka ce aka maka Allah, ya aka yi wannan hukunci? Yace a gaya masa akwai wata sallah da annabi ya taɓa yin tahiyya bai rufe da wannan ba. Karrab kacaf an gama bincikawa. In dai annabi ya yi sallah, ya yi attahiyatu lillahi da farilla da na nafila, to sai ya yi Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannama wa a'udhu bika min azabi qabri wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamati wa a'udhu bika min fitnatil masih Dajjal. Yace dan me musulmi zai zo yi sallah wai ya ce wai musabi ne bai zai ba? Annabi ya kare rayuwarsa yana yi. Yace farilla ne. Imamu Muslim, Allah ya masa rahama, ya kawo kisan wani cikin tabi'ai, Dawus, Tawus ibn Kaisa. Ɗansa ƙarami ya yi sallah, ya ce kai ka yi Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannama wa a'udhu bika min azabi al-qabr wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat wa a'udhu bika min azabi kaza. Yaron ya ce bai ba. Ya ce je ka sake sallah. Ya ce je ka sake sallah. Wani ƙauli cikin ƙaulin malaman Shafi'iyya su ma suka ce dole. To yanzu kai me ya damuwarka dan an ce dole ne kai wannan addu'ar? Akwai abin da baka neman Allah ya tsare ka ciki? To ku riƙe shanu biyu, wanda bai iya ba da larabci da Hausa, amma dai kai da larabcin shi ka haddace. Ka nemi tsari daga azabar jahannama, ka ji ɗaya. Ka nemi tsari daga azabar kabari, ka ji biyu. Ka nemi tsari daga fitina guda uku: fitinar rayuwa, ka ji ɗaya. Fitinar mutuwa, ka ji biyu. Fitinar dujal. Waɗannan abubuwa guda biyar kullum annabi in yayi sallah alayhi salatu wassalam sai ya nemi Allah ya tsare shi. To akwai wasu bayanan waɗanda ba waɗannan ba. A gashi mun zo ƙarshen babin, to amma dai kuma kar mu yi tuƙin tsaye, bari mu dakata nan. Wani sati in mun zo insha Allah ta'ala sai mu kammala, wataƙila inda lokaci sai mu shiga fasali na gaba. Abinda na faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda na yi kuskure ko tuntuɓa harshe ina neman afuwan Allah tabaraka wa ta'ala.